Masu kallonmu da sauraronmu ko'ina a cikin faɗin duniya, kamar da yadda na saba, ina yin kowa sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina ta ɗaukacin al'ummar duniya kaf murna bikin sallah babba, wato sallar layya kenan. Fatan da kowa ya sallah cikin ƙoshin lafiya da kuma addu'ar Allah Ubangiji bauta ibada waɗanda suka samu dama suka yi layya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lada, haka ya ninka musu. Wayanda ba su samu damar yi ba kuma, Allah ya hore mana. Duk da ni babu ma wanda ba da barka da sallah zuwa yanzu. Ina jinjina ga dukkanin masu kallo. Idan na ce masu kallo, ina nufin kowane mai kallo. Da jinjina kuma still ga masu ba da shawarwari, tallafi, ya danganci daga aljihunsu, shawara, hannunka mai sanda, tunatarwa. Wani zai iya baka shawarar cewa akwai wani jarumi ne, ya kamata a yi magana shi, saboda ni gaskiya na fi son magana akan jarumi, ba na son magana akan rago. Na fi son magana akan jarumi. Shi ya sanya mafi yawan lokuta gaskiya daidai gwargwado waɗanda ke taɓuwa jarumai ne. Ta a yau dai still, kamar yadda na yi alƙawarin ta, zan kawo muku mashahurin shiri game da Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, yaro mai lokaci ko kuma mai lokaci ga yaƙin hannu, ko kuma world number one, wato na ɗaya kenan, amma a gargajiya, damben gargajiya. Wanda na yi muku alkawali tun wancan lokacin, wanda wannan barka da sallah ne, wanda gobe zan ɗauki wani gwanin a cikin mutum uku insha Allah, shi ma zan gabatar da makamancin shirin nan a kansa. Wato na farko dai, ko dai Garkuwar Cindo, ko Bahagon Mai Takwasara, ko kuma a Bahagon Zayyanu insha Allahu. A duba ne da cewa dukkanin wanda ya zo gidan dambe, mafi yawa, ko kuma in ci kashi ma 50, 95 cikin 100 sun zo kallo ne na jaruminsu ya bige a faɗi. To, Alasan, Allah subhanahu wataala ya mai wani tagomashi inda ya aje wani tarihi wanda a yanzu ni dai bana tunanin cewa akwai mai wannan makamancin tarihin. Me wani tarihi ne wannan? Akan cewa banda Bahagon Zayyanu, babu wanda ya taɓa yi ma Alasan kisa huɗu a dambe har zuwa yau ɗin nan. Amma Alasan akwai wanda ya ma kisa biyar, wasu huɗu huɗu, akwai wanda Alasan ya yi ma sama da kisa biyar. Amma shi babu wanda ya yi mai kisa huɗu banda Bahagon Zayyanu. Haka zalika Dogon Dogo Mai Takwasara ya yi mai kisa a uku, wanda a yanzu dai bayan su babu wanda za ka iya kawo ka ce gashi ai ya bige Alasan kisa kaza, ya ambato wasu abubuwa misali masu yawa banda wayannan guda biyan. To, banda kuma a shi shi kadai ne gaskiya haka, babu wanda za ka samu kaf daga ɓangaren Jamus ɗin ko a ɓangaren Gurmaɗa, idan dai tsarar damben Alasan ne ko kuma na saman shi kaɗan, wato kamar misali Autan Mamman. Amma dai tsarar shi Garkuwar Cindo cif, Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda cif, gaskiya babu mai wannan tarihin. Wanda a ko yaushe ina cewa ba ma kwai, ko in ce ba na kwai sai da zakara. Yanzu insha Allahu zan je garan cikin wannan shirin don in nuna muku dawa dawa ne Alasan ya yi kisa biyar. Ya yi mutum biyu kisa biyar, wato Bahagon Alka Oje, wanda ko kuma in ce daga cikin kisoshin shi biyar ne wa'annan wa'anda Alasan ya yi mai. Haka zalika na cire biyar shi ma a cikin wa'anda ya yi ma Autan Fbet. Haka zalika akwai Dogon Sarƙa. Idan ka zo ɓangaren kudu, na ɗauko Garkuwar Dutse, na saka kisa uku cikin kisa shidda. Na ɗauko Autan Kudawa, na saka kisa uku cikin kisa huɗu. Haka zalika na ɗauko Sha'aban, nasa uku shi kan shi cikin kisa biyar. Wanda wannan shirin gani ne ya kori ji. Ba fa su kaɗai suka rage ba, saboda akwai 'Yar Mage na ɓangaren kudu. Alasan ya mai kisa ɗaya, kisa huɗu. Haka zalika akwai a Bahari Shagon Yalo, wanda shi ka shi Alasan kisa biyar ya mai. Wanda idan yiwuwar lokaci ta ba da, zan iya saka wa'annan da na ambato ƙarshe, wato na 'Yar Mage da shi na Buhari Shagon Yalo. Idan kuma bai samu ba, insha Allah dai whatever it is, za ku ga mu wani lokacin. A godiya ga masu kallon mu, masu yabawa, amma dai a aiko mun barka da sallah. Kuma bayanin da zan ma mutane shine, Idan wannan shirin da yau ya ma daɗi, maybe a gobe jarumin da za a kawo, to fa ba lallai ne na gobe ya yi ma daɗi ba. Saboda akwai jarumi wanda ake kira Autan F5, wanda wannan Autan F5 ɗin, idan kun san ɓannar da ya yi ma Jamus, wallahi abin ba magana. Akwai wasu manya-manyan Jamus waɗanda ya buge, waɗanda idan ba an gaya ma ba, ko kai ɗan Gurmaɗa ne, in dai ba irin 'yan zafin kan nan, kai baka ma san an yi ba. Amma dai jinjina daga dukkanin dai wanda zai zauna kalli wannan shirin, kuma ina fata, ina addu'a ga Allah Subhanahu Wataala ya sa shirin ya kayatar da ku, ba ni ba. Kuma akwai wanda ya nosar da ni akan magana da nake, ana ta zagi na, ana ta zagi na, ana ta zagi na, wanda koyaushe ina faɗa cewa ni fa ba ina wannan magana ne akan wai zagin yana ɓata min rai ne ba. Ni sometimes akan maganar da nake ba akan ta mutum zai zagan ba. To sai ya nuna min na arewatawa, a idan kai kana so a magana wani gwaninka na Gurmaɗa, ka gaya min mana ka gani in ban ji ba. Amma ai ba zai yi in san abin da ke cikin zuciyarka ba. Me baka taɓa ganin na a ido ba, me ban taɓa ganin ka a ido ba, kawai dole dole sai na abin da ke cikin zuciyarka. A ke sab kana iya kira na ka gaya mun akwai jarumi nawa ne, me ka sani game da jarumtakarsa, ni kuma ka gani zan nuna ma wannan. Kuma ya tabbatar min cewa da dukkanin masu zagi na, wallahi duk masoyana ne, fans ɗina ne. Shi yasa da wannan nake cewa a dukkanin wanda zai zagan, na gode kuma na yafi. Har gaban Allah, dukkanin wanda zai zagan, na gode kuma na yafi. Bari mu je mu ga waɗannan ɓannace-ɓannace, mu dawo. Ya so daga ƙarshe wani bayanin in akwai shi, duk yadda yake dai zai biyo baya. Da wannan nake cewa ku kasance da wannan a faifan. Haɗan dambe na farko cikin wayanda Alasan ya yi ma kisa biyar shine Autan F5. A wanda wannan damben da kuke gani, Autan FB, Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda ya bige Autan FBN ne cikin gidan damben Maraba, wanda idan da zaka duba yanayi ka san cewa a lokacin dai shi Garkuwar Bahagon 'yan sanda Alasan yana sabon tashi ne sosai, ko in ce zai fara tashin shi ne, duba da yanayi na ƙurciya, wanda idan dai za ka kalla da kyau za ta bayyana a kanka. Ya bige a Autan FB still cikin garin Kano, wanda misali aljerin waɗanda na yau guda biyar nan, wannan shine na biyu. Wannan ya mai wannan kisan ne a cikin garin Kano, wanda dama damben su mugu mugun ɗauke ba daɗi ne, amma dai wannan damben ya somar da Autan FB, wanda ana neman rayuwarsa, wanda sai da aka daɗe ana kuma kane kancinsa. Sai kuma dambe na gaba, wanda shi ma wanda za ku gani, wanda shine cikin na uku a cikin jerin biyar ɗin da na sanyo muku, shine wannan damben wanda an gabatar da shi shi kan shi a nan dai cikin garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa, inda a wannan damben na final ne, wanda a nan dai still shi ma Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda shine Allah Subhanahu Wata'ala ya ba nasara, inda ya bige Autan Ebbe, wanda a kai da ganin damben ka ga ɗauki ba daɗi. Kuma irin wannan damben nasu, idan fa ba an tashi ba, baka iya cewa ga wanda zai faɗi, don iyaka kawai duk dai wanda aka sama, to wallahi ba da shi ba. Wanda shi ma dai nan dai ne cikin garin a Kano, wanda an yi mugu mugun ɗauke ba daɗi, amma da daga ƙarshe Allah mai cikin ikonsa ya bawa Alasan nasara, ya bige Autan 'Yan Biyar, wanda a daidai wannan lokacin Alasan yana jin ƙarfi ne ya san wani bajimin doki, ko in ce yana tsantsar a kawo ƙarfinsa, yana tsantsar kawowa ne, wanda kai da gani yadda yake shiga Autan 'Yan Biyar ka san cewa a dole dole ma za ka jinjina mai, duba cewa Autan 'Yan Biyar ɗan dambe ne cikakken mai ƙarfi shi kan shi, wanda kuma ba ƙaramin jarumi ne ba kamar yadda na gaya muku. Amma dai a nan dai an rinjaye shi, inda dai a aka mai wannan mugun kisan nan dai ne a cikin garin Kano, wanda kai da gani ka san wahalar da shi ne a Alasan ya yi. Sannan dai kuma ya zo ya bige shi, inda dukkanin fili ma 'yan kallo ma sai da suka kasa gajiya suka faɗo a cikin fili. A cikin jeri dai wannan shine na huɗu cikin biyar, wanda shi ma wannan dai duk nan ne dai a cikin garin Kano ya mai wannan kisa, wanda wato kenan wannan kisa na uku ne wanda ya mai a cikin garin Kano, na huɗu kuma a lissafin da na kawo na kisa biyar ɗin da shi a Alasan ya yi ma Autan Fbiyat, wanda daman na gaya muku ko shi kashi Autan Fbiyat yana bigi Alasan, amma dai wannan lokacin muna magana ne akan Alasan, da haka kashe-kashensa muka a nuna. Wannan shine kisa na biyar wanda Alasan Garko Bahagon 'yan sanda ya yi ma a Autan Fbiyat, wanda shi ma dai kansa a nan cikin garin Kano ne, wanda An gabatar da wannan damben ne a ranar Ajon a Shagon Mada Ƙarfe, inda a shi kashi wannan damben dai, kamar yadda damben nasu ya saba, a yi mugun ɗauke ba daɗi ne, sannan faɗuwa ta zo. Amma dai a wannan za ku ga yayin da Alasan ya je can inda sun yi ya kai mai duka, sai ya dawo da mangare, inda ya ƙare da shi, wanda dukkanin mai kallon damben Alasan ya san inda a ɓangaren mangare ne. To Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hore ma Alasan garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, wanda wa'annan su ne cif kisa biyar daga cikin kashe-kashen da a Alasan garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya yi ma a autan biyat, wanda ba su kaɗai ne ba, amma dai wannan ƙwara biyar ne. Sai kuma ɗan dambe na gaba wanda za mu kawo, wanda shi kan shi a Alasan kisa biyar ya yi mai, wanda a don ga wani akwai wanda don kaga ya zagi Alasan ko kuma ɗan dambe wata matsala ta samu Alasan, maybe kamar irin ya yi murna ɗin nan, to bala'i ne sa haka da kuma a takaici. Ɗan damben na gaba shine Bahagon Alka'oje, wanda kisa na farko wanda zan nuna muku a cikin garbin Marabar Yanya ne ya mai wannan a kisan, wanda a daidai lokacin da ya mai wannan kisan ma turmi ɗaya aka yi ana ɗauke ba daɗi, amma a lokacin an yaba mu ƙoƙarin Alasan inda aka zo ana mai liƙi, wanda kuma idan za ku duba ga su ɗan Aliyu nan, su Bahagon Autan Mamma da cikan shi Bahagon 'Yan Sanda da garkuwar Autan Ɗan Banza, wanda sun ga lalle lalle nasu dan uwan yayi jaruntaka a daidai wannan lokacin, saboda shi kan shi wannan kisan Alasa yayi shi ne a lokacin da ƙarfin shi yake kawowa, wanda na gaya muku wannan damben an yi shi ne a cikin gidan damben Marabar Yanya, wato na Alhaji Idris Bambarewa, wanda a layin kisa biyar ɗin da na zano waɗanda shi Alasan ya yi ma a Bahagon Alka Oje, za mu ce wannan shine a na ɗaya daga cikin biyar ɗin wanda ya mai shine a cikin garin Marabar Yanya, wato Nasarawa State, gidan Alhaji Idris Bambarewa mai faɗa da cikawa tare da yardar Allah.
To don Allah mu rinka amana, ko babba kake ko yaro kake, dai wane babu anamna halaka kawa.
Dole dole sai a hankali a lokacin don Bahagon Alkawoji, ba wai a lokacin ba, har a yanzu dole ka rinka zama mai kiyayewa. In baka kiyaye ba, lallai ina da tabbacin cewa sai dai ka ji ana celebration don dukkanin goro ma kamar yadda na sha gaya muku, ban san wani ɗan dambe da ke da hannun kisa sahihi irin a Bahagon Ali Kaoje ba, wanda dai wannan shine kisa na ɗaya da ya mai, inda sai dai kai mai duka sannan ya dawo da mangare inda ya ƙare da shi, wanda wannan shine dai a kamar yadda na gaya muku kisa na farko. Kisa na biyu kuma shine wannan a cikin garin Kano, shi ma still dai Alasan ya yi mai wannan kisan, wanda still a lokacin dai tauraro Alasan ta fara haskawa ne matuƙa, wanda a idan ba za ku iya mantawa ba, a lokacin da fa labaran Ramadan Uban Fada ya samu wannan raunin, Jamus abinda suke ta bayani suka yi godiya cewa ba don da Allah ya sa Alasan ba, maybe da wasu daga cikinsu yanzu suna da hawan jini. To amma daman Jamus ta gaji wannan, idan wannan jarumin ya je wannan zaka ga ya taso. Kamar a misalin yanzu idan zaka je zaka bincika, akwai Bahagon Ramadan Ƙarami a Kano, haka zalika kuma akwai a Arma Shagon Ramadan da kuma Jiniyo Ramadan da Bahagon Ramadan. Wannan shi ne kisa na biyu a cikin jerin kashe-kashen da Alasan garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya yi ma Bahagon Alka Oje. Wannan shine na uku, wanda shi kuma wannan shi ma da stila nan dai ne cikin garin Marabar ya mai wannan kisan, wanda a cikin kwara biyar ɗin da na jero muku, wannan shine ya kasance na uku, wanda shi kan shi a yayin da ya bige a Bahagon Alika Oje, murna ce mutane a cikin fili, saboda a daidai wannan lokacin Alasan yana da gaba da gaba masu biya ma cikin masu biya ma a Jamus buƙatar su. Wannan shine kisan da still na huɗu kenan wanda ya mai shi kashe a cikin garin Kano, wanda da nan ina yaba ma coach ɗin Jamus, wato Roget kenan, wanda duk lokacin da ake dambe zaka ji maganarsa. Haka zalika a ɓangaren gurma da su ma haka. Wannan kisan ya yi muni iya muni, wanda sai da aka jima shi ma ana kanikancin a Bahagon Alka Oje, wanda idan kai baka san damben ba hankalinka zai iya tashi ka tuna ka yi tunanin cewa Bahagon Alka Oje ya buɗa a malam har da kuma carbi da kuma godiya Allah, Allah mai yadda ya so. Wannan shi ne kisa da na biyar cif.
Cike kashe-kashen da shi Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya yi ma Bahagon Alka'oje, wanda wannan damben fansa ne sati ɗaya ne bayan da shi Bahagon Alka'oje ya bige Alasan a nan dai cikin garin Marabar Nyanya, wanda wannan shine damben su na ƙarshe a kuma kisa na ƙarshe da Alasan Yamar, wanda a wannan shekarar kuma ba san inda za a faɗo ba, wanda lalle lalle yanzu idan za a ɗauki rayuwar mutum babu wani bidiyo da za ka iya kawowa cewa ga wani mutum ƙwara ɗaya ya yi ma a Alasan kisa biyar, wanda kuma in ba Alasan ba babu wanda za ka iya samu kaf a 'yan dambe wanda ke da wannan tarihin. Alasan babu wanda ya taɓa mai kisa biyar. Ɗan dambe na gaba duk da cikinsu shine Dogon Sarƙa, wanda shi dai a cikin kashe-kashen da ya masa zan kawo guda uku ne. Wannan ya mai shine a cikin gidan damben Ali Zuma da ke Diye Diye, wato Abuja. Wanda Dogon Sarƙa na daga cikin dai a matasa ko kuma in ce kamar tsare-tsaren damben shi Alasan Garko Bahagon 'Yan Sanda, inda Alasan ya yi ta buge shi babu iyaka, amma a shi ban taɓa sanin ya buge Alasan ba, kuma ba wai na ce a babu ba, amma dai ni dai ban gani ba. Amma wannan dai shine kisa na biyu, ɗaya cikin kwara uku da zan kawo muku, wanda dai da nan dai cikin gidan damben Ali Zuma ne wanda ke cikin garin a Diye Diye Abuja, wanda muna fatan Ali Zuma, Allah Ubangiji alfarmar fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah mai doma gidanka yadda yake a wannan lokacin kuma ya fi haka saboda ci gaba da taka sana'a da kuma ɗauke ba daɗi. Ya mai wannan kisan ne shi kuma a cikin garin Marabar Nyanya, wanda a wannan kisan ya kai kisa wanda fa daga taka damben kuna gani babu minti ɗaya, kuma duka na ɗaya da Alasan ya mai mai kyau ya same shi, tun daga nan fa damben ya ƙare. Wannan gaba ɗaya wannan damben ba bai ɓata lokaci ba, ku duba ga an yi an ƙare an gama. La haula fi sha'atillahi. Wallahi mutum da lokaci ka ƙyale shi kawai sai Allah. Wallahi mai lokaci sai Allah. Inda dai aka yi ta kanikancinsa iya kanikancinsa. Wannan ma dai cikin garin Kano ne, wanda shi kuma shine kisa na uku, wanda zan tsaya a na uku ne duba da lokaci da kuma sauran jaruman da nake so na yi magana a kan su, wanda shine wannan dai shine na kisa na uku, inda da ya bige shi ya Dogon Sarƙa ya faɗi ya zaman cinto, inda Alasan ya tafi ya bar shi zaune ya gaza tashi. La haula fi sha'atillahi. Wanda cikin garin Kano ne, wanda shi Alasan wata martaba ce gare shi ba karama ba, cewar shi fa ba dan damben fage guda ne ba, duk inda ya je yana dambe, inda da ya kai mai duka ya dawo da mangare ya wuce da shi, sai Dogon Sarƙa gashi ya kwance ya gaza tashi. Daga nan kuma za mu fada ɓangaren kudu. Wayannan na kama mutum uku ne da ɓangaren Gurumada. Na farko da za mu fara da shi shine Sha'aban Baran Isa Kasa, wanda a shi kan shi zan iya cewa Alasa yana ƙoƙarin dambe da shi ne duba da yanayi na rikon da yake kamar yadda idanunku suke gani, da kuma babu yadda za a yi ka kawo duka ka zo ka same shi, balantana a cewa a'a za ka tsaya ne ku yi tare, wanda shi kalan nasa damban shi ne haka. Ga cikin kisa dai biyar ne da shi Alasan ya ma Sha'aban Baran Isa Kasa, na ɗauko ƙwara uku don na saka muku, wanda a yanayin lokaci ba zai bari ba, wanda na gaya muku akwai wasu da 'yan damben ma wayanda idan kuna bibiyar Shagon Niga Dambe TV, insha Allah ya an jima da daddare kamar misalin ƙarfe 9 ko 8 zan aza kisoshin da ya ma 'yar mage da kuma wayanda ya yi ma Buhari Shagon Yallo. Sannan akwai shirye-shiryenmu da muke gabatarwa nan, wanda kuma za a iya samun su dai a fejin na Facebook Shagon Niga Dambe TV. Wannan shine kisa na biyu, wanda dai shi ma ya mashi aban shine a cikin garin Kano, kamar yadda a idanunku suke gani, inda dai daga ƙarshe kafa ya yi, inda Alasa ya riƙe kafa ya kifar da shi har an yi dambe an ƙare kenan. Kai kai kai, mutum da lokaci sai Allah. Lokacin ka in ya buga babu yadda za a yi, sai dai a baka da Allah, ba don dole dole kuma. Na wanda a shine kisa na biyu a jerin kashe-kashen da na sanya muku waɗanda shi Alasan ya yi ma a Shaban, inda ma yake nuna naɗi wato sarki. Dambe kisa na uku, wannan shine dai kisa na uku ɗin. Wannan shi kuma wannan kisan ya mai shine a damben a final na damben a gwamna, inda shi Alasan Ya ci ne a damben miliyan 2 ne, inda shi Alasan ya ci naira miliyan 2, wanda final ne na ina ga kamar gidauniyar Saki Dan Isa kuma menene, Allahu alam da na manta, amma dai final ne inda da shi Alasan ya ci naira 200,000, miliyan 2 ne a wannan damben da ya bige a Sha'aban, wanda shi kan shi wannan damben dai sai da dai aka yi ta zagaye-zagayen da ake dai da ƙyar aka samu dai Alasan ya ɗan riko shi ya zazzabgamar a hannu, wanda a Alasan a nan za ka jajanta mai cewar ba fa Gurma da kaɗai ya rena ba, har da Kudawa yana cin su, wanda sai da ya ihu ya sama ya baje, yayin da za ku ga Ramadan uban faɗa can na watan ɗan banza ya ɗaga shi sama, wanda ɗan uwan shi ne ɗan Jamus yana murna. Ɗan dambe na gaba da zamu zo da shi, shi kuma shine wanda shi kanshi Alasan ya mai kisa. Insha Allahu ni dai ko waɗanda nake da su sun kai guda biyar, wanda amma zan sa ka a ƙwara uku ne, duba da kamar yadda nake ta gaya muku yanayi ne na lokaci wanda a ba lalle ne mu samu ya ba mu har misali a ciyaka, amma dai a Shagon Niga Dambe TV channel ɗinmu na pejin mu na Facebook, insha Allahu a can duk za ku iya ganin sauran a kashe-kashen da Alasan ya yi na su a Mai Takwasara, kashe-kashen Garkuwar Cindo. Wannan da shine kisa na farko da Alasan ya yi ma shi Garkuwar Dutse. Ba wai ina magana na cewa bai taɓa buge shi ba bayan damben na, a cikin ukun da na sanyo a cikin wannan a faifan da nake gabatarwa a halin yanzu. Haka zalika wannan shine kisa na biyu, wanda shi ma da ya mai a shine a nan daidai cikin garin Katsina, wanda a wancan damben na farko ya fidda shi ne a damben mashin, wanda suka yi final ci da Bahago Alkansila Ƙarami, inda Bahago Alkansila Ƙarami ya bige a Alasan Garkuwar Bahagon a 'yan sanda. Tabbas kisoshin da shi kashi Garkuwar Dutse a Alasan ya Garkuwar Dutse ina da su, insha Allah za su kai kwara shidda. Wannan kuma a cikin garin Kano ne, nan dai still Alasan inda ya bige shi Garkuwar Dutse din a nan dai cikin garin a Kano ta Dabatun Bingiwa Jalla Babbar Hausa. Yaro ko da mai kazo an fika, wanda a lissafi kun ga kenan kisa uku cip cip kenan, wayanda da masu na muku alƙawalin zan kawo cikin kashe-kashen da shi Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda ya yi ma a shi Garkuwar Dutse, wanda a shi kan shi da dai ba ɗan dambe ne mai tabbas ba, amma yana daga cikin wayanda ke ba da gudunmawa a duniyar dambe, wanda har yanzu dai ana ɗan kwamawa da shi, duk da gaskiya tauraruwarsa da jaruntakarsa sun yi ƙasa fiye da yadda duk mutum yake a tunani, wanda cikin kwanakin nan ma su Dogon Dogo, su Shagon Jango sun bibbige shi a gidan damben Legas, da Alasan ya zo ya tabbatar da cewa shi fa gaban shi babu kowa, inda sai da ya buga hannunsa kamar yadda ya saba a ƙasa, ya ce tun daga ƙarami kaɗan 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 har ƙasa kowa ya ƙare, inda su kuma Gurmaɗa suke tasowa daga sama su yau ƙasa, wanda ban san kuma yadda abin yake ba. Sai kuma ɗan dambe wanda zan tsaya a kan shi na gaba shine Autan Kudawa, wanda shi ma dai kisa uku zan kawo cikin kashe-kashen da Alasan ya yi masa. Wannan ya mai shine still shi ma dai a cikin nan garin jihar Katsina, wanda damben gasa ne a wanda shi Autan Kudawa kamar za mu ce kamar tsaran Alasan ne a dambe, don damben su yana kyau, wanda banda wannan akwai dambaye fa tsakanin Alasan da Autan Kudawa, wanda dambe ya kai 10, wanda kuma dukkanin su ɗauke ba daɗi ake, babu ji babu gani. Wannan dai wanda muke nuna muku an yi shi ne dai a cikin gidan damben jihar Katsina.
Abubakar ban rena mai ba.
Cikin gidan damben jihar Katsina ne, wanda cikin layin guda uku da dai na san yau shine fa na farko a wannan insha Allahu, inda ya mai shine kamar yadda na gaya muku a cikin jihar Katsina, inda dai sai da aka rungume juna saboda abokan juna ne tare aka taso ana damben. Wannan kuma ya mai shine a nan dai cikin garin Kano, wanda wani dambe, wani al'amari game da wannan damben shine duka ita ce ta yi ma a Autan Kudawa yawa, wanda daga ƙarshe don nema ma kansa sauƙi wallahi shi ya saka hannu ya dafa ƙasa da kansa. Kaji an ce dama faɗi ka huta, yadda su Mamman Bashar Ɗan Liti suke ce ma mutum wata rana, wanda kuma nan ɗin shi kan shi Autan Kudawa ɗin ya yi faɗi ɗinsa saboda ya huta.
Wanda an yi shi ne da a dai cikin garin Kano, wanda idan za ku duba za ku ga mugun ɗauke a ba daɗi ne ake ba kaɗan ba, inda Autan Kudawa kun ga da kan shi wallahi dan ne nema maka shi sauƙi, inda Alasan dai ya runguma abokin nasa aka je. Wannan wani rugo-rugo ne wanda shine cikon kisa na uku da Alasan ya yi wa'anda na kawo a wannan wurin, wanda ya mai shine a cikin gidan damben Ali Zuma da ke marabar a da ke diye wanda wannan shine kisa na uku a cikin jerin kashe-kashen da ya yi mai, wanda kuma daga nan wannan shine za mu tsaya insha Allahu, wanda kamar yadda na ce muku gobe za ku gan mu da na ɓangaren a gurma da yadda dai ana towa aka yi wannan mummuna amaryar dai ana ɗauke ba daɗi, inda dai Autan Kudawa shine bai jure ba, daga ƙarshe dai Alasan ya wuce da shi. To jama'a, kamar yadda dai aka sani, kuma ya farko yana yan ƙarshe. A wannan dai faifan nan muka kawo ƙarshen shi, inda ina godiya ga dukkanin wanda ya bada lokaci ya zauna ya kalli wannan faifan. Ina godiya sosai, mai yabo ina godiya, haka zalika duk wanda ya zagin ma ina godiya, ba ma godiyar ba kuma a'a, still na yafi. Fatan dai Allah Ubangiji ya sa mu dace, amma fa a kawo mun barka da sallah na. Kawo barka da sallah na. Ku kasance da mu gobe kamar yadda na alkawallanta muku, insha Allahu za ku ga tsakanin Bahagon Zayyanu, Bahagon Mai Takwasara, Autan Fbiyat, Dogon Dogo na ƙara shi a ciki. Insha Allahu bi iznillahi dukkanin wanda ya zo, duk da na fi sa ran akan Garkuwar Cindo, Bahagon Mai Takwasara ne gaskiya da Dogon Dogo da Bahagon Zayyanu, wanda idan kuma wani tasiri ne da bugun wasu manyan lalle lalle to lalle zan ɗauko Autan F5 a ciki. Wanda da wannan nake cewa dukkanin makallata dambe musamman na ɓangaren jihar Sokoto sani fa, to fa yau akwai dambe. Eh, akwai dambe kamar yadda aka fara dambe tun jiya ranar sallah, to yau za a ci gaba, kuma manyan-manyan bakin 'yan dambe sun zo barin kuma ba saboda gabatar muku a da damben wannan sallah. Fatan dai kowa ya shigo da wuri kuma ya samu wuri ya sa ido. An shirya muku dambe kamar yadda na faɗa, za a yi damben waya iPhone 17 ta naira 800,000 da wani abu. Bayan an gama kuma za a yi damben cin mai motar mai girma sanatan Sokoto ta Tsakiya Dr. Alhaji Aliyu Magatakarda Wamakko, mota kusan naira miliyan 12, wanda ba tsayawa za a yi ba, mun ci gaba kenan, ba magana hutu yar kasan jami'a Kano mu ma haka. Da wannan nake cewa jama'a ku kasance da mu gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.